Ko ya aure. Muka ji hadisai akan haka. Ko halaccin haka ko rangwame game da haka, kuma shin waɗannan hadisai suna nuna haka? Kuma me alaƙar su da hadisan da suka gabata? Kamar yadda kuma mun ji fatoyin malamai akan cewa wanda ke cikin harami ba zai ɗaura aure ba, in ya ɗaura ma auren bai ba. قال حدثنا حميد بن مسعدة البصري قال حدثنا سفيان بن حبيب عن هشام بن حسان عن عكرمة عن ابن عباس، daga Ikrama maula Ibn Abbas، أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم. Ibn Abbas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya auri Maimuna, ƙanwar mahaifiyarsa, kuma ita ce ma yake zaune a gurinta. Babarsa ita ce Fadimatu bintul Haris, wannan kuma Maimunatu bintul Haris, ƙanwar mahaifiyarsa, babbansa. Ya ce Annabi ya auri Maimuna, ƙanwar mahaifiyarsa, wa huwa muhrim, a daidai lokacin da Annabi yana cikin harami ne. Amma mun ji labarin cewa ita Maimuna kanta da ma ɗan aiken da ke shiga tsakaninta da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar da muka ji a hadisan baya, wato Abu Rafi maula Rasulullah, duk sun ba da shaida cewa Annabi a'a, ya aure ta ne wa huwa halalun, ba a cikin harami yake ba, bai shiga harami ba lokacin da aka ɗaura auren. Kenan tun da an sami karo, kuma don hadisan nan ana ganin sun inganta, to yin tarjihi abu ne mai sauƙi. Sahibul qissa dai adara bi nafsihi, wanda abin ya faru a kansa shi za a fi yarda da maganar shi. Sai a ce ana ganin Ibn Abbas kuskure ya samu da wahami a matsayinsa na ɗan adam. Ita abin ya faru a kanta ta ce a wa huwa halal, ɗan aiken ya ce wa hiya halal ko wa huwa halal, Ibn Abbas ya ce wa huwa muhrim. Kaga maganarsa ta zama shaza, wacce ita ce mahfuza, ita malaman hadisi ba su yi aiki da ita. To dama kamar yadda muka sha faɗa, in an samu hadisi, malaman hadisi suka ce idza ta'arada al-khabarani al-maqbulani, in hadisai makabulai ingatattu suka ci karo da juna, ya za a yi? Na farko suka ce aljam'u bainahuma, a haɗa tsakaninsu a gani za a iya yin aiki da kowanne. A wancan a bashi manufa, a ce ga abin da yake nufi, wannan ma ga abin da yake nufi, shi kenan duk a tafi da su. Idan zai yi haka sai a yi aljam'u. In jam'u ba zai yi ba, lalle ba zai yi ba sai an yi wurgi da ɗaya, sai su ce to ba za a yi wurgi da ɗayan ba tukuna, sai a koma mataki na biyu, shine a tarjih, a ba hanyoyin tarjihi, hanyoyin da ake bi a rinjayar da magana ɗaya akan ɗaya ta ɓangaren wanne ya fi inganci. Ƙila wancan yana da maki 70, wannan hadisin yana da maki 100, sai a rinjayar da mai maki 100. Ta ina za a gane yana da mai maki 100? Maka kallon ruwat wanda suka rawaito hadisin, su suka fi ƙarfi Da sikanci da kiyayewa da haddarsu da sun fi ƙwarewa a sha'anin abin, jigajigan malaman abin ne, sai a ce to babu ma haɗi, wayancan duk da siƙoƙi ne, wayannan sun fi su siƙanci, sai a ɗauka wayancan sun samu matsala ne ta ɗan adamtaka, sai a rinjayar da wannan, an samu tarjihi. Kamar yadda samuwar hadisi cikin irin su Bukhari da Muslim ya isa ya zama ƙarina, wani dalili mai ƙarfi da zai sa a rinjayar da hadisin su sama da na Sunan Abi Dawud, Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Darimi da sauransu, saboda Bukhari da Muslim sun fi ƙarfin inganci. Ba wani abu yasa suka fi ƙarfin inganci ba kuwa illa rijal ɗinsu, mazajen da suke rawaito hadisi ta hanyarsa sun fi ƙarfi. Sannan shurut, sharuɗan da suke sawa wajen riwayar hadisi kafin su inganta shi ya fi tsanani. Sai a ce hadisan Bukhari su ya kamata a rinjayar sama da wa'ancan misali. Idan tarjihin ma ba zai yi ba, wannan da wannan an ga duk 50-50, sai a ce to abin da za a koma tarihi a iya gano cewa wanne annabi ya fara faɗa. In an gano wanda annabi ya fara faɗa, sai a ce to shi an yi nasku ɗinsa, an shafe shi, wanda annabi ya faɗa na ƙarshe shi ne ya shafe shi, tunda an yarda akwai annasikh wal mansukh a cikin hadisi har ma da ayoyi. Saboda haka akwai hadisai da suka shafe wasu, tunda shari'a duk ta amince kuma ana yi a farkon musulunci, da kaza ake, yanzu kaza ake, sahabbai duk sun ba da labari, da annabi ya ce mana kaza, yanzu ya ce mana kaza, shari'a ta zo sabuwa. Wannan duk yana faruwa. Wancan magana annabi ya faɗe ta misali a shekara ta 2 bayan hijira, wannan ko ya faɗe ta a shekara ta 6 ko ta 7 ko ta 8 ko a ƙarshen rayuwarsa. To sai a ɗauki na ƙarshen sai a aiki da shi, a bar na farko, a ce wancan ya shafa wannan. Ba malaman da ba su yarda akwai shafewa ba. Wani lokaci ma a nassin hadisin ake gane nasku, shafewa, kamar hadisin da annabi ke cewa kuntu nahaitukum an ziyaratul qubur, da ina hana ku ziyarar kabari, al'ana fazuruha, yanzu ku ziyarce ta, fa innaha tuzakkirukum al-akhirah, dan tana tunatar da ku lahira. Wani ya nuna da ya hana, yanzu kuma ya halatta. To wata ran ma za a bincika a bincika, malaman hadisin ba su iya gano ta hanyar tarihi wanne annabi ya fara faɗa ba, sai su ce to a yi tawakkufi, a dakatar da hadisan duka, ba za a yi aiki da su ba har sai an gano hanyoyin da za a iya rinjayar da wani akan wani, saboda ba a san wanne annabi ya fara faɗa ba, dai sai a yi tawakkufi a kansu. To amma wannan kaga kamar da Uthaymin a cikin littafin shi Mustalahul Hadith yake cewa ai babu maja, babu shakka ita da kissa ta faru a kanta ta fi kowa sanin abin da ya faru game da ita, domin mai ɗaki shi ya san da yake masa yayo. Ahlu Makka adra bi sha'biha. Kai abu ya faru a kanka kaza kana ba da labari, wani kuma ya zai riƙa faɗin saɓanin wannan, wa za a fi gamsuwa da maganar shi? Wanda kai kake ba da labari da kanka. Qala wa fil babi an Aisha. A irin wannan mas'ala akwai hadisi ma ya zo daga Aisha radiyallahu anha. Qala Abu Isa, Abu Isa duk da haka ya ce hadithu Ibn Abbas hadisin hasan sahihun. Wannan hadisi na Ibn Abbas hasan ne kuma sahihi ne. Wal amalu ala hadha inda babi ahli ilm, kuma wasu malamai suna aiki da wannan fatawar. Wabihi yaqulu Sufyanu ath-Thawri, Sufyan ibn Sa'id al-Thawri ya ba da wannan fatawa wa ahlul Kufa da sauran mutanen Kufa. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن أيوب عن عكرمة عن ابن عباس، kamar wancan isnadi daga Ikrama zuwa Ibn Abbas، أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم. قال حدثنا قتيبة قال حدثنا داود بن عبد الرحمن العطار عن عمرو بن دينار قال سمعت أبا الشعثاء يحدث عن ابن عباس أن النبي صلى الله عليه وسلم تزوج ميمونة وهو محرم. Saboda haka shi ne dai ra'ayin Ibn Abbas, shi almajiransa suka ji daga gare shi. قال أبو عيسى هذا حديث صحيح. وأبو الشعثاء اسمه جابر بن زيد. Shi Abu Sha'tha wanda yake ba da labari daga Ibn Abbas sunansa Jabir ibn Zaidi. Waktalafu, su malamai ko kuma su malaman hadisi sun yi saɓani fi tazawujin Nabi sallallahu alaihi wasallam Maimunata, game da auren da Annabi yawa Maimuna, la'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam tazawwajaha fi tariqi Makka, domin abin da ya faru, Annabi ya aure ta ne a hanyar zuwa Makka, a hanyar Makka ya aure ta. Faqala ba'duhum, shine wasu suke cewa tazawwajaha halalan, ya aure ta ne kafin ya shiga harami, shine tazawwajaha halalan. Wa zahara amru tazwijiha wa huwa muhrim, sai al'amarin auren bai fito fili ba ne sai daga baya, bayan ya shiga harami, sai al'amarin auren ya bayyana, kowa ya ji cewa Annabi ya auri Maimuna, Annabi ya auri Maimuna. Sai wasu ke da can ya aure ta ne a halin yana cikin harami. Al'amarin ya bayyana ne bayan ya shiga harami, haka wasu malamai suka ce. ثم بنى بها وهو حلال بسرفة في طريق مكة. ثم بنى بها، sai kuma Annabi ya tare da ita dai a hanyar Makan. ثم بنى بها وهو حلال، a lokacin ya fita cikin harami ya tare da ita, bisarifa, a wani guri da ake kira Sarifa, fi ɗariƙe Maka, akan hanyar Maka, Sarifa, inda Aisha take cewa a nan al'ada ta zo min, lamma ji'ina Sarifa hittu, da na zo Sarifa ko muka zo Sarifa sai al'ada ta zo min. To bayan an dawo, Annabi yana cikin halal, a nan ya tare da ita. Ina fata mun gane. Har ma ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam a nan yayi walima, yayi walimar Maimuna da ya aure ta a hanya, da abin da bai wuce wato cincin da kaza da kaza ba. Har al-Imam al-Bukhari ya babi akan halaccin yin walima ba tare da lalle sai da nama ba, a iya yi da duk abin da ya samu. Wa matat bi Sarifa, abin mamaki, wata rana kuma a daidai gurin anan Allah ya karɓi rayuwarta a Sarifa ɗin. Wa dafannaha, ta ce a nan muka binne ta, a nan muka binne ta fi zilla, fi zilla allati bana biha fiha, a gindin inuwar da Annabi ya tare da ita ɗin. Allah ya kaddara rasuwarta. Qala Abu Isa hadha hadithun gharib. Na mun tsallake ko? Wa na'am, wa matat Maimuna bi Sarifa haisu bana biha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda Annabi dai tare da ita. Wa dufinat bi Sarifa, anan Sarifa din aka binne ta. Wannan magana ita ce za ke ganin al'aqrabu ila sawa, cewa da Annabi bai aure ta ba a cikin harami, lamarin auren ne bayyana yana cikin harami. قال حدثنا إسحاق بن منصور قال أخبرنا وهب بن جرير قال حدثنا أبي قال سمعت أبا فزارة يحدث عن يزيد بن الأصم عن ميمونة، دق ميمونة كنت، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجها وهو حلال. النبي يا أوريتا بايا cikin harami. وبنى بها وبنى بها حلالا، ya tare da ita halalan. Wancan wa huwa halal, wannan kuma halalan saboda hal ne. Wa matat bi Sarifa wa dafannaha fi dhillati allati bana fiha. Qala Abu Isa: hadha hadithun gharib wa rawa ghayru wahidin hadha alhadith. Da yawa wasu sun rawaito wannan hadisin daga Yazid ibn al-Asam mursala, ba tare da ambaton sahabi din ba, cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam tazawwaja Maimuna wa huwa halal. Annabi ya aure Maimuna wa huwa halal. To don haka maganar da Tirmidhi ya kula na cewa babu ma za a fi rukhsa fi zalika, babu wani rangwame game da haka, domin shi ya gina ne akan maganar Ibn Abbas. Maganar Ibn Abbas kuma shazza ce, ma'ana ba za a kafa hujja da ita ba. Hadisi shazi shine hadisi sahihi wanda ya ci karo da wanda ya fi shi inganci, da haka ba za a yi hujja da shi ba. Hadisi sahihi ba ya zama shazi. Babu ma za a fi akali saidi lil muhrimi, babin da ya zo ko babin irin abin da ya zo na hadisai game da menene halaccin cin abin farauta ko kayan farauta ko naman farauta lil muhrimi, ga wanda yake cikin harami. Allah ta'ala da ya ce: la ta'kulu sayda wa antum hurum, kar ku ci abin farauta, naman farauta, a halin kuna cikin harami. Ko kuma la taqtulu sayda ma, kar ku kashe abin farautar ma, ko kar ku kashe, ma'ana kar ku yi farautar. To idan kuma an farauto ɗin ne fa, ko ba ku kuka yi ba, ina hukuncin ku ci? To shine zai gaya mana irin wayannan bayanai. حدثنا قتيبة قال حدثنا يعقوب بن عبد الرحمن عن عمرو بن أبي عمرو عن المطلب عن جابر بن عبد الله عن النبي صلى الله عليه وسلم قال، ya ce Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce: saidul barri lakum halalun wa antum hurum ma lam tasiduhu aw yusad lakum. Duk da hadisi ne da ifi. Saidul barri lakum halalun, Allah da ya ce: uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum wa lisayyara wa hurrima alaykum saydul barri ma dumtum hurma. Duk namun dawa haramun ne ku ci inda kuna cikin harami, amma saydul bahari na kogi, ɗan ruwa, duk ɗan ruwa an halatta muku. Saydul bahari wa ta'amuhu mata'an lakum, duk wannan dan ku more, dan ku ji daɗi, su kifi su ne duk ya halatta. Amma wa hurrima alaikum saydul barri, nasarari ba za ku ci ba. Da abin da yake ce nasarari na doron ƙasa wanda ba ɗan ruwa ba, to kar ku ci. Ma dumtum hurma, matuƙar kuna cikin haramin nan. To anan ma sai ya ce, saydul barri lakum Duk wani abun farauta na sarari wanda Ubangiji ɗin nan ya ce haramun ne a gare ku, sai cewa ya halatta ku cin kuna cikin harami, amma da sharaɗi, ma lam tasiduhu, in ba ku ne kuka farauto shi da kanku ba, wallan aw yusad lakum, ko kuma an yi farautar danku. To na ma'anarsa tana da kyau, amma hadisin bai inganta ta ɓangaren isnadi. Amma kai ne kana cikin harami, ba kai kai farautar ba, kuma ba a yi don kai ba, kawai wani ɗan farauta ne ya farauto namun shi, ya zo ya gasa ko ya soya, ya ce bismillah, ko ya kawo maka, to kai ya halatta ka ci, matuƙar bai shafe ka ba. Ba a ma ce ka tambaye shi na farauta ba ne don na ganka da kayan farauta, ba ruwanka da tambaya, tunda ba don kai ba. Abin da yake so ya ce kenan a cikin hadisin. Na fata mun gane. Qala wa fil babi, domin a cikin wannan mas'ala akwai hadisi ana Abi Qatada wa Talha. Akwai hadisin Abu Qatada yana cikin Bukhari da Muslim, da hadisin Talha ibn Ubaidillah. Za mu ga mu same su kila nan gaba. Qala Abu Isa: hadisu Jabir, wancan hadisin Jabir, hadithun mufassar, hadisi ne da za a iya fassara shi ko ana fassara shi da hadisan da suka inganta kamar da muka ji bayanin nan, to haka yake nufi. Wal Muttalib, shi ko wancan mutum Muttalib da kaji a cikin isnadin, la na'rifu lahu sama'an min Jabir, a iya sanin mu bai haɗu da Jabir dan Abdullahi ba, bai ji wata magana daga gare shi ba. Ko da sun haɗu sun yi zamani ma, to bai rawaici komai daga gare shi ba. To amma isnadin ne aka ce anil Muttalib an Jabir ibn Abdullah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ana kawai aka yi, ba cewa ya samitu Jabiran ba. Yawwa, kawai ya ana ne ya ce an rawaito daga Jabiru. Na fata mun gane. Wala malu ala haza inda ba'd ahli al, amma dai ana aiki da wannan magana a gurin wasu malamai. La wato la yarawna bi akali sayd lil muhrimi ba'san, ba sa ganin wata matsala da wani laifi da wanda yake cikin harami don ya ci kayan farauta. Idza lam yasdathu, idza lam yas wato yasdathu, idan ba shi ya farauce shi ba. Domin asalin Saidu ko sada fi'ili ne da yake farawa da harafin sadin. Malaman sarfu suka ce an samu fi'ili da yake farawa da harafin sadin, kamar sabara, kamar sada ɗin, sada ya sidu saidan, sabara, da suka ce in ya shiga babu ifta'ala, ifta'ala, wato ya samu ƙarin hamzatul wasal a farko da kuma ta'un, ifta'ala, ifta'ala, suka ce tubdalu ta'u ifta'ala, wato ɗadar ɗa'un ko kuma dadan. To ana juya ta'un ɗin ifta'ala, za ta iya komawa ɗa'un. Na fata an gane. Idan ka ce sabara, ka ce is ɗabara, mamadin is tabara, is ɗabara, wasɗabir alaiha. Me ya kawo ɗawun ɗin? Tawon ɗin ifta'ala ce ta juyi ta koma ɗa'un. Na fata mun gane. Sabara, istabara, to shi ma isɗada, isɗada ya yi farauta. Dalilin kawo ɗa'un ɗin kenan a ciki.
Idza lam yasdathu aw lam yusdat lahu ko min ajalihi, in ba shi ya farauto ba ko an farauto dan shi ba, shi ba shi ya farauto ba mai haramin, ko ba a yi dan shi ba. Assalam. To aka ce ya halatta ci, in ji wasu malamai, ba a yi dan shi ba, ba shi ya ba. قال أبو عيسى: هذا أحسن حديث. Wannan shine mafi kyan hadisi ruwaya fi hadha bab, wanda aka rawaito akan wannan mas'ala. Wa afsaru, shi ya fi fitowa fili wajen nuna fassarar bayanin. Wal amalu ala haza, kuma haka aikin yake, ana aiki da wannan. Wa huwa qawlu Ahmad wa Ishaqa, shine ra'ayin Imam Ahmad da ra'ayin Ishaqa ɗan Rahuya. قال حدثنا قتيبة عن مالك بن أنس عن أبي النضر عن نافع مولى أبي قتادة عن أبي قتادة. Ga hadisin Abu Qatada ɗin. Ga hadisin Abu Qatada Al-Haris bin Rib'i annahu kana ma'a annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Qatada wata rana yana tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta idza kana bi ba'd tariq Makka, har sai da ya tsinci kansa akan hanyar zuwa Maka, suna kan hanya ta zuwa Maka, wata hanya da za ta kai su Maka. To shi dama Abu Qatada ɗin bai shiga harami ba, bai ɗauki niyya ba. Takhallafa ma ashabin lahu muhrimina. Takhallafa, sai ya ja baya, sai ya noke, ya bar abokan tafiyarsa wanda su kuma muhrimina, suna cikin harami, kowa da haraminsa. Wa huwa ghairu muhrim, amma shi baya cikin harami. Fara'a himaran wahshiyan, noke wannan da ya kama wata hanya, sai ya ga jakin dawa, wato zebra. Fastawa ala farasihi, ai kuwa ya hau kan dokinsa. Fastawa, ya hau saman dokinsa. Mun sha bayani akan fastawa ala, don ka sai da zaka fi karkace ya daidaita. Ar-rahmanu alal arshi stawa, fassara wadda ake cewa mai rahama ya daidaita kan arshi, wannan kuskure. Ma'anar shi yana sama da al'arshi, ba daidaita ake cewa ba, ba lugha ba ce istawa. Ba abinda malamai suka ce, kamar Nasir a Sheikh Sa'idi ya ce istawa a ƙur'ani ta zo da ma'ana guda uku. Ma'ana ta farko shine amida. Idan ta zo da ila, fastawa ila, istawa ila, to ma'anarsa ya nufi, amida ay qasada. Na fata mun gane. Thumma stawa ila samai fasawwahunna sab'a samawat. Thumma stawa ila, ta zo da ila kenan, ma'anar shi sai Allah ya nufi halittar sama, ya halicce su, ya daidaita su, suka zama sammai bakwai. Ba za a fassara da ya daidaita ba. Istawa ila bi ma'ana ya nufi. Sannan takan zo da ala, fastawa ala, da harafin ala, sai su ce to ma'anar shi ala na fi'ili, ala wartafa'a, ala Sau da haka mai ma'anar shi, duk inda ya zo da a harafin ala, ma'anar shi irtafa'a wa ala, ala na ɗaukaka, ya ɗauku, ya yi sama, yana sama, ala al'ala ya ɗauku. Da ayoyin istiwa'in Allah suna nuna Ubangiji ya ɗagu ne, yana sama da al'arshi, al'arshi yana ƙasansa, kuma ba wata halitta ta Ubangiji a saman al'arshi. Al'arshi shine sama da duk wata halitta, shi kuma Allah yana sama da al'arshi, shine ma'anarta. Kamar yadda Annabi ya ce, wallahu fawqa al'arshi, Allah yana sama da al'arshi. Ba wata halitta da Allah ya yi sama da al'arshi, duk halittan Allah a ƙasan al'arshi suke, shi kuma Allah yana sama da al'arshi. Shi ne ma'ana istawa al'arshi, ya ɗagu, haka za ka ce ya yi sama, shi ne a saman al'arshi, zatin Allah kenan, istawa al'arshi. Idan kuma ya zo da istawa ba ila ba ala, ma'anarsa kamula, ya cika, ya kai matuƙa, tamma, ya cika, ya haɗu, ya kammala. Kamar yadda ya faɗa game da Annabi Musa da yake maganar sanda ya girma ya kammala, walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilma. Wastawa bi ma'ana wa kamula aqalan, ya kammala wajen cikar hankali, sai muka ba shi hukuman wa ilma, hukunci da ilimi, wato annabta. Na fata mun gane. To da haka nan yanzu da aka ce istawa ala farsihi, da Abu Qatada al-Haris ibn Rubi'i ya hau saman dokinsa, yana kan dokinsa na farauta, ya nufi wannan jakin dawa. Da ya ga wannan jakin dawa, istawa ala farsihi, sai maza ya hau kan dokinsa. Fasa'ala ashabahu, sai ya tambayi abokan da suke tare da shi, an yunawiluhu sauta, su ba shi sauɗahu, sandarsa. Fa abau, sai suka ƙi, saboda su suna cikin harami. Fasa'alahum rumhahu, ya ce ina mashin sa to? Fa abau alaihi, suka hana shi, mu da ba ruwan. Fa akhazahu, ya je ɗauka, summa shadda ala al-himar, sai da aka yi ta akan wannan jakin dawa. Fa qatalahu, ya je kashe shi. Fa akala minhu ba'du ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya gama gasawa da dafawa da sauransu, sai wasu daga cikin sahabban da suna cikin harami na Annabi sallallahu alaihi wasallam sai suka ci, suka ci ba dan mu ba, ko ba mu muka sa shi ba, ba mu nuna masa ba, ba mu taimake shi ba, ba mu ba shi ko sanda ba, kansa yawa. Wa aba ba'dhum, wasu kuma suka kici. Fa adaraku nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sai suka riski manzon Allah a hanya. Fa sa'aluhu, sai suka tambaye shi an zalika, me hukuncin haka? Fa qala, ya ce inna ma hiya tu'matun, wannan ai wani abinci ne, a ba'amakumuha Allahu, Ubangiji ya ciyar da ku shi. Ma'ana ya nuna halaccin a cikin. To ga wani kuma shi ma dai na Qatada din. قال حدثنا قتيبة عن مالك عن زيد بن أسلم عن عطاء بن يسار عن أبي قتادة، daga Abu Qatada, fi himar wahshi, game da waccan matsala dai ta jakin dawa. Misal hadisi Abin Nadar, daidai da kisa abin da ya faru na Abin Nadar, hadisin Abin Nadar na baya. Ghaira anna fi hadisi Zaid bin Aslam, sai dai a hadisin wannan na Zaid bin Aslam ya kara da cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, annabi ya ce hal ma'akum min lahmihi shay'un, akwai ma abin da ya rage tare da ku na nama? Ma'ana dalili da ke nuna shi ma zai iya ci, don ya tabbatar musu ya halatta.
قال أبو عيسى: هذا حديث حسن صحيح. باب ما جاء في كراهية لحم الصيد للمحرم. Babin da ya zo kuma game da karahiyar, wato makaruhi ne ko bai halatta ba a ci naman farauta ɗin ga wanda ke cikin harami. A ci naman farauta, kaga a can baya ya ce ya ci, nan kuma ya ce kar ya ci. To ta ina ne ba zai ci ba? قال حدثنا قتيبة قال حدثنا الليث عن ابن شهاب عن عبيد الله بن عبد الله أن ابن عباس أخبره. ابن عباس يا جاء عبيد الله بن عبد الله بن عتبة بن مسعود أن الصعب بن جثامة، wani sahabi Sa'ab ibn Jathama, akhbarahu, shi ya gaya wa Ibn Abbas, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam marra bil Abwa. Annabi ya wuce ta ƙauyen Abwa ko kuma Waddan. Akwai gazwatu Waddan ko gazwatu Abwa, wanda duk yaƙi ne guda ɗaya amma ake kiransa da suna biyu saboda kusan duk sunan gurin kenan. Na fata an gani. Ma'ana kamar ka ce tsakanin Mariri ne da Gado. To yaƙin ya faru tsakanin Mariri da Gado, sai ka ce yaƙin Mariri ko yaƙin ne Gado, tunda duk kusan sun haɗe. Su sake ce Abuwa ko kuma Waddan. To annabi ya wuce ta wannan ƙauye. Fa ahda lahu himaran wahshiyan, fa ahda lahu himaran wahshiyan, sai Sa'ab ibn Jathama ya baiwa annabi sallallahu alaihi wasallam wani jakin dawa. Faraddahu alai, sai annabi ya dawo masa da shi. Falamma ra'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ma fi wajhihi min al-karahiyya, da ya ga da annabi ya ga abin da ke tattare da fuskar Sa'ad bin Jathama na rashin jin daɗi, na karahiyar yayi wa annabi kyauta, annabi ya dawo masa da ita, ya ga alamun damuwa tare da shi. Yaya na baiwa babban masoyina abin da nake ganin ya kamata in ba shi, kuma ya dawo min da ita? Sai ya ga fuskarsa kamar bai ji daɗi da annabi ya dawo masa da shi ba. Qala, sai annabi ya ce: "Innahu laysa bina raddun alayka walakin na hurum." A wata riwaya: "Inna lam naruddahu ilayka illa anna hurum." Mu ba wani abu yasa muka dawo maka da ita ba face mu muna cikin harami ne, shi yasa muka dawo maka da ita, bai kamata mu karɓa mu ci ba. Na fata mun gani. To kaga a nan a zahiri wancan ne yayyo farautar, an kawo annabi ya ce ba zai ci ba dan yana cikin harami. To amma malamai suka ce annabi ya fahimci dan shi aka yi, dan shi aka yi farautar. Inda ba dan shi ba ne, da sa'a Sabu bin Jassama ya je ya dafa, ya gasa, ya yi komai da kansa, kawai naman ya kawo annabi ta yi. Ko mun gane? To sai malamai suka ce, kamar yadda Ibn Hajar ke faɗa cikin Bulugul Maram, cewa lalle ya yi abin ne saboda annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi kuma fassarar da Tirmidhi dama yake tun a baya da maganganun malamai cewa ma lam tasiduhu aw yusad lakum, matuƙar ba ku kuka yi ba ko ba don ku aka yi ba, to ya halatta ku ci. Ana Abu Isa: هذا حديث حسن صحيح. وقد ذهب قوم من أهل العلم، wasu malamai sun tafi akan ra'ayi, min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ghairihim, tun daga sahabbai da makamantansu, ila hadal hadisi, kan wannan hadisi. Wa karihu, suka ce makaruhi ne ko haramun ne, akala sayd lil muhrimi, cin abin farauta ga mai harami ko da ba shi yi ba. Wa qala Shafi'i, Shafi'i ya ce: innama wajhu hadal hadisi indana, mu a gurin mu fuskar da za mu fassara wannan hadisi a gurin mu shine innama raddahu alai, annabi ya dawo masa da wannan jakin dawa ne, lamma zanna annahu sida min ajli, yayin da zanna annahu, ba zato ba, sun ce duk inda zanna ta zo da anna to tabbatarwa ne. Yayin da annabi ya tabbatar sida min ajalihi, an yi farautar ne don shi, wa tarakahu ala tanazzuhi, amma dai duk da haka ya bar abin ne ala tanazzuhi, dan dai tsarkakuwa da kiyayewa daga ne daga shubha, kiyayewa daga shubha.
Wato abin da kana ganin kawai ya halatta, amma barinsa shi yafi. Ibn Umar yana cewa la yablughu al-insan manazil at-taqwa hatta yatruka la ba'sa khashiyata al-wuqu'i fi ma fihi ba'as. Mutum ba zai kai kololuwar matsayin masu tsoron Allah muttaqina ba sai yana barin abin da duk ake cewa la ba'asa, la ba'asa, la ba'asa, to babu laifi, sai yana barin wayannan abubuwa don tsoron fadawa cikin abin da yake fihi ba'asin din. To akwai laifin, dan galiban ka ji malami suna la ba'asa ko la ba'asa insha Allah. To babu laifi insha Allah a iya yi, to amma dai kenan barin sa shi yafi. Ya akwai ɗan lauje cikin daɗi. Allah ya samu dace. To shine ya ce wannan shine wajahu na fassarawa. Qala Abu Isa hadha hadithun hasanun sahih. Haka ne? Na'am. Wa qad rawa ba'd ashab az-Zuhri. Wasu daga cikin almajiran al-Imam az-Zuhri, wanda mun ji Lais ibn Sa'd shi ya rawaito wancan hadisi cikin almajiran al-Imam az-Zuhri, Ibn Shihab az-Zuhri. To wasu daga cikin almajiran Zuhri sun rawaito an Zuhri, daga Imam Zuhri, hadal hadisi, wannan hadisi. Wa qala, suke cewa ahada lahu lahma himarin Wahshi, naman ya bashi ba ma da ransa ba, cewa As-Sabu bin Jassama ahada lahu lahma himari Wahshi, ya baiwa Annabi naman jakin dawan ne, amma wa huwa ghairu mahfuz, sai dai wannan ruwa ba ita ce mahfuza ba, ba ita ce, wato ta zama shazza kenan. Qala wa fil babi an Ali, akwai hadisi daga Sayyidina Ali wa Zaid ibn Arqam da kuma Zaid ibn Arqam. Lokaci yayi ya Allah ta'ala alam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad.